DW Dandalin Matasa.
Masana'antar Kannywood da masu sha'awar fina-finai da waƙoƙin Hausa na ci gaba da jimamin rasuwar ɗaya daga cikin fitattun daraktoci kuma jarumi Aminu S. Bono, wanda Allah ya karɓi ransa a ranar Litinin 20 ga watan Nuwamba. Shirin Dandalin Matasa na yau zai duba rawa da kuma gudunmuwar da marigayin ya bayar wajen gina matasan jarumai da mawaƙa a wannan masana'anta ta arewacin Najeriya. Sannan kuma za mu duba wasu daga cikin fina-finansa da suka zaburar da masu jin jini a jika tare da ɗora su kan turba ta gari. Sunana Muhammad Tijani Hassan, zan jagoranci shirin da taimakon abokan aiki. Hausawa ke cewa mutuwa rigar kowa. A ranar Litinin 20 ga watan Nuwamba ne kwatsam aka samu labarin rasuwar Aminu S. Bono, ɗaya daga cikin fitattun daraktoci a masana'antar Kannywood. Mutuwar daraktan ta girgiza wannan masana'antar fina-finai da waƙoƙi ta arewacin Najeriya har ma kuma da masoyanta. Bari mu fara da yin ɗan ƙaramin waiwaye kan rayuwa da kuma mu'amalar marigayin da abokan aiki tare da wani da ya yi masa farin sani.
Sunana Yusuf Muhammad, amma an fi sani na da Yusuf Magarya. Mun fara rayuwa da marigayi darakta Aminu S. Bono kamar shekara 20 baya da ya wuce. Abin da ya janyo na fara mu'amala da shi shine abu ne guda ɗaya zuwa guda biyu. Na farko, na lura da shi mutum ne mai hazaƙa sosai, kuma mutum ne mai basira. So wannan abin da na gani sai na janyo shi ya zo jikina. Aminu muna rayuwa da shi, mutum ne mai ibada, mutum ne mai addini, mutum ne mai son in yana rayuwa da kai ya ga ya taimake ka ko ya burge ka.
Ba umarni nake bayarwa ba, bishara na zo muku da ita. Suna na Aminu S. Bono, kamar yadda kowa sani, ni ne ɗin nan dai ba dan nafi kowa iyawa ba, amma dai ni ne dai Aminu S. Bono. Bana ma na ƙara zuwan muku da haja, samu da rashi.
Allah sarki, marigayi Aminu S. Bono kenan. To, Darakta Yusuf Magarya, wace irin gudunmuwa marigayin ya bayar wajen ɗora matasan jarumai da kuma mawaƙa kan layi a wannan masana'anta ta Kannywood da ke taka rawa wajen yaƙi da zaman banza?
Duk wani saurayi ko matashi ko mace ko namiji da ta taso ko ya taso a yanzu a cikin masana'antar fim, wallahi ba wanda bai taimake shi ba. Dan yanzu in ana location, in ka kalli jarumi guda ɗaya, ka kalli jarumi guda biyu, in Allah yadda ba za ka kalli na uku ba sai ka tuno da marigayi Aminu S. Bono, saboda shi ya rene shi. Wannan shine babban abu na farko, yayi grooming muti samari, yara, mata da maza, waɗanda ba kowan kowa ba ne su ya mai da su wasu. Sannan abu na ƙarshe shine main abu wanda har duniya ta tashi a Kannywood, in Allah ya so ya yarda, ba za a taɓa mantawa da Aminu S. Bono ba. In ka cire Oscar 442, shine mutum na biyu da suka kafa music industry a cikin Kannywood, suka haɓaka ɓangaren waƙoƙi, tunda a nan ne dama samari da 'yan mata suka fi dandazo. Kai, ban cire maka hula ba, tun daga kan su Rarara har zuwa mawaƙan siyasa har ka dawo kan mawaƙan nanaye, wallahi babu wani mutum wanda ba gudunmowar Aminu S. Bono a cikin ɗaukakarsa. Haka idan ka dawo ɓangaren producers, dukkanmu babu wani wanda zaka ga a cikin ɗaukakarsa wallahi babu gudunmowar Aminu S. Bono. Duk motsin da kai in ka juya sai ka tuna shi, kuma ya bar duniya yana kalmar shahada. Sarki, Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe wa Aminu, Allah ya sa aljanna firdausu makomarsa.
Muna rayuwa ne akan waɗannan abubuwa guda biyu, samu ko rashi. To muna roƙon Allah ya sa mu zama daga cikin masu samu.
Hakika a lokacin da yake raye, Aminu S. Bono, wanda aka haifa a anguwar Ɗandago da ke Kano, na da keɓaɓɓen matsayi a rayuwar matasan jarumai mata, musamman ma baƙin fuskoki a Kannywood, ciki har da matashiya Saudat Umar, wacce ta ce marigayin ya taimaka mata matuƙa.
Darakta ya taka rawa muhimmiya a cikin rayuwata wacce ba zan taɓa mantawa da shi ba har izuwa numfashina na ƙarshe. Mutum ne wanda shi ne farkon mutumin da ranar da na sauka na shigo cikin Kannywood ya fara samun kyamara a kaina. Ina kuma tuna maganganu da muka yi da shi da kuma nasihohi da ya bani da shawarwari da ya bani game da industry, waɗanda kuma haƙiƙa Ba wanda zai zaunar da kai ya baka wannan shawarwarin in ba masoyinka ba. A cikin waƙoƙi da na yi waɗanda Allah ya sa musu albarka suka zagaye duniya, duniya ta san su, na ɗan samu suna a cikinsu, alhamdulillahi, yana ɗaya daga cikin waɗanda suka taimake ni a wannan ɓangaren. Ba zan taɓa iya mantawa da shi ba. Sai dai mu mishi addu'a da kuma fatan mu ma Allah ya ba mu dacewa. Allah ya sa mu bar baya mai kyau. Allah ya gafarta masa. Allah ya sada shi da masoyi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
To a ɓangaren waƙoƙi ma dai, wannan mutuwa ta Aminu S. Bono ta girgiza matasan mawaƙa da ke ci gaba da nuna alhini kan wannan rashi da aka yi a masana'antar Kannywood, kamar dai yadda matashin mawaƙi Saniyo M. Inuwa ke cewa.
Hakika rashin Darakta Aminu S. Bono rashi ne wanda kafin a maida gurbinsa gaskiya za a ɗau lokaci. Saboda mutum ne wanda ko da kuɗi ko babu zai ce in dai ya ga kana aiki yadda ya kamata zai maka bidiyo ba tare da ka biya shi ba, ko da kuɗi ko babu zai ma aiki. To gaskiya samun irinsa a wannan lokaci sai da shi, sai dai mai masa addu'ar Ubangiji Allah ya ji kansa, Allah ya sa ya huta, ya yafe mai zunubansa don Nabi Rahmati. Domin gaskiya rashin irinsa Aminu S. Bono a wannan masana'anta ta Kannywood ba ƙaramin gibi ba ne da tawaya ga wannan film industry na Hausa.
Hausawa dai na cewa idan ka ji wani ba banza ba. Abokan aikin marigayi Aminu S. Bono irin su furodusa Yakubu Gwambaja sun bayar da kyakkyawar shaida a kansa, sannan kuma sun tunatar da waɗansu daga cikin fina-finansa da suka mayar da hankali kan rayuwar matasa.
Hakika Aminu S. Bono mutum ne na gari, mutum ne mai kirki, mai barkwanci da mu'amala mai kyau da al'umma. Duk wani ke Kannywood ya riga ya san haka. Sannan fina-finan da Aminu S. Bono ya yi, akwai wani fim da ya mai suna Dattijo. Fim ɗin ya taimaka rayuwar matasa domin yana magana ne akan ɗiban almajirai suna hannun iyayensu, a ɗauke su a je a kai su tsangaya wurin malamai ba tare da an ba su tarbiyya ba, ba su samu ɗumin uwa ba, an tsige su an kai su suna ƙanana. Ya ba da gudunmawa a wannan fim ɗin. Sannan kuma akwai fim da yake yin sa na Ramadan, sunan fim ɗin Ramadan Karim, maza ne zalla a ciki ba mata. Sannan akwai fim Alhaki Kwikwiyo wanda shi ma yake yin sa mai mahimmanci ne na Alhaki Kwikwiyo. Shi ma akan ya ba da tarbiyya mai kyau. Don haka muna nema wa Aminu S. Bono rahama. Allah ya bashi takarda a hannun dama. Allah ya tashe shi da wannan kalmar da ya furta ta dan arzikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
A lokacin jana'izar marigayi Aminu S. Bono an ga tururuwar jama'a da ta wuce misali, ciki har da waɗanda suka yi takakkiya daga jamhuriyar Nijar, kamar matashiyar mawaƙiya kuma shugabar kamfanin haɗin gwiwa na Nijar Najeriya Film Production Zara Umaru, wacce ta bayyana yadda ta karɓi wannan al'amari.
A gaskiya rasuwar bawan Allah na Aminu S. Bono ta girgiza ni, saboda na daɗe ina jin labarin shi, kuma na daɗe ina ga irin rawar da yake takawa a Kannywood, musamman ɓangaren matasa, yana ba da gudunmawa sosai. Babu wata ma'amala mai ƙarfi tsakanina da shi, amma wallahi ban iya barci ba.
Tun dai bayan sanar da mutuwar Aminu S. Bono, shafukan sada zumunta suka cika da saƙonnin ta'aziyya da kuma hotuna na tunawa da marigayin wanda ya kafa tarihi a wannan sana'a da ya runguma a shekarar 1999. Bari mu karkare da wannan saƙon ta'aziyya daga ɗaya daga cikin tsaffin fuskoki a masana'antar ta Kannywood.
Suna na Zara Usala Fantami, wacce aka fi sani da Adaman Kamai a cikin shirin Daɗin Kowa. Ni na zauna da darakta, Allah ya ji rai, zaman lafiya, ban san shi da wata hatsaniya ba, ban san shi da tashin hankali ba. Hasali ma da inda ka haɗu da shi wajen aiki, aikinsa kamar nasiha ne ma, kuma yaron kirki ne. Sannan kuma tsakanina da Allah na girgiza sosai, kuma mutuwar nan ta daki zuciyata. Mun yi babban rashi, amma Ubangiji Allah ya sa an yi kyakkyawan ƙarshe, kuma muna masa fatan Ubangiji ya masa rahama, mu kuma ya kyauta ƙarshen mu idan tamu ta zo.
To da haka dai za mu naɗa tabarmar shirin na yau. Da sunan abokan aiki muna miƙa saƙon ta'aziyya ga iyalai da 'yan uwa da abokan marigayi Aminu S. Bono, da fatan kuma Allah ya kyautata ƙarshenmu.